Da farko dai muna gode wa Allah bisa shigowar wannan wata mai albarka mai alfarma, inda ake azumi, wanda al'ummar jihar Kano suke farin ciki da jin daɗi cikin da al'ummar duniya. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya dage ya jajirce, za a taimaka wa al'umma, za a taimaka wa talakawa, za a taimaka wa masu buƙata na musamman, za a ba taimaka wanda ma ba su da buƙata. Mai girma gwamnan jihar Kano, a madadin al'ummar jihar Kano muna maka godiya, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alheri. Bisa lokacin da a baya shekaru da suka shige na tsohuwar gwamnati, lokacin ma da ake wannan irin ciyarwa na watan azumi, dan bakar mugunta, duk shekara idan ta zagayo local government 3, local government 6 zuwa local government 8 suke samfulin ma suke yi a kwashe abin dan zalunci. Amma yanzu mai girma gwamnan jihar Kano ya ce local government 44, mazaɓu 484 su za a yi wannan hidima ta ciyarwa watan azumi. Allah ya saka maka da alheri. Muna amfani da wannan dama muna gode wa dan majalisar wakilai mai wakiltar karamar hukumar birni, Injiniya Sagir Ibrahim Koki, bisa tallafi na al'umma da yake bayarwa, shinkafa mulamulan dubunnan kuɗi da yake raba wa al'umma. Mai girma Injiniya Sagir Ibrahim Koki, a madadin al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya da wanda ma ba sa Kwankwasiya, mai girma gwamna ya ce a gode maka. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Baba Halil Dan TMNI MON, ya ce ai maka godiya, ai maka fatan alheri.
Amma cewa aka yi wancan rabon tallafi da shi Injiniya Sagir Ibrahim Koki wai daga ƙwauri sai gwiwa aka yi, ina mu ina ma.
To me matsalar kan ya baya ina mu ina mu? Mutumin da ya share local government din birni A'a, to in yana wakilta al'umma, ya ba wa al'ummar birni, ya ba al'ummar ƙauye, ya ba wa al'ummar da suke makotaka da mu, hai abokanan zaman mu ma wanda muke makotaka da local government an babba su.
Ba al'umma yake wakilta ba?
Me matsala? Su mutane ai kullun hasada ce take cinye musu imanin su. Wa'anda suke alheri ba za su yaba musu ba, sai wa'anda suke ganin ba sa yin alheri. Amma mu alheri shine wanda ya kamata mu godewa shi Injiniya Sagir Ibrahim Koki. Gashi yan majalisu da dama suna koyi da shi.
Ai dama tun da shi dan jam'iyyar ku ne kuma naku ne, dole ku fito ku yaba masa.
A to akan me ba za mu yaba masa ba?
Da an bar yan jam'iyyar adawa sun fito sun yaba masa, la Allah a ce da gaske
an ki a basu. Allah ya nannaɗe ku, ba ku duba nannaɗar da Allah ya muku ba, ku bar abin da shi isa aka ce ranar lahira makafi ba za su haɗu da fushi na walakiri ba, amma gurgu saboda hasadarsa sai walakiri ya mar dukan siyasan nan zai shiga aljanna.
Mamaki nake yi, an samu palliative, an samu kuma FAAN, Federal Allocation Account, duk gabaki ɗaya an rasa ina zababben gwamnan kotu na jihar Kano ya yi da waɗannan kuɗaɗe. Yanzu kamar misali palliative, kun ce za ku ba da 20,000 20,000, kuka dawo goma goma, goman bata samu ba. Kuka zo aka samu wannan Federal Allocation Account ɗin, abin da Kano ta amfana da shi a jihohi da ake bayarwa 261.3 billion. Abin da aka samu kenan. An ce ana kishin Kano, ana kishin yan fansho, ana so a inganta lafiya da a koyar da ilimi, amma yanzu baka da makarantu 10 da zaka ce a cikin wannan kuɗin an ware an yi an jiha ta amfana.
Amma wasu gwamnonin fa suna cewa har yanzu su ba su ga irin wannan allocation da aka saba bayarwa wata-wata ga jihohi ba.
In ba su gani ba, ai ba ƙarya aka yi ba, an buga shi a jarida, kowace jiha ga abin da aka bashi. A ina ni na gano wannan? In kuma sun ce ƙarya ne, su kalubalanci gidan jaridar da suka buga waɗannan abubuwa. To irin wannan abin da ake yi, mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban, shine abin da ba ma so a dinga yi wa talakawa. A dinga yi wa talaka ƙarya, arziki shiga rumbun aya da igiya, ba gair ba dalili. Kun san ba za ku iya ba, kuka zo kuka shiga kuka fita kuka yi aka yi abin duk da aka yi. Ai gashi nan yanzu abun kunya, wai kwarkwata ta kada kuɗin cizo. Abokina ne bugo min waya daga Maiduguri, yana aiki a majalisar dokoki ta jiha. Yan majalisar dokoki sun ga watan Ramadana ya zo, sun zo sun haɗa sun yi musu abin arziki suka raba. A cikin ma jefe ni da buhun shinkafa buhu ɗaya. Amma nan Kano wa suka yi wa? Yadda kaga ginin majalisar tsohon gini mara fasali, haka 'yan majalisar ciki suke.
Amma wani ya ce duk da irin waɗannan ƙudurce-ƙudurce da suke kawowa gaban majalisa, bai cancanci a yaba musu ba.
To ai kudirin ana kawo mai kafa, guragun kudurai suke kawowa marasa amfani wanda ba sa amfana wa talaka. Amma yanzu in aka busa usar, za mu fito mu gaya muku 'yan majalisar da suka rushe gidajensu suka canza gini, amma ba su gyara gidansu ba, su gyara wa mutane amana ba. Haka ake yi, an ce da makaho ba ka waiwayi. Ko da yake ban yi mamakin irin wannan abu ba, dama abu uku in ya same ka sai dai kai haƙuri. Duk abin da ya maka yawa wannan guda uku, to ka ga mace in ta ma yawa kai dai ka hakura da ita. Haka riga, haka mulki. Da mace da riga da mulki in suka ma yawa, in ka saba wanda zaka burge.
Yanzu kana ganin kenan abin ya yi musu yawa.
Ya musu yawa mana, gwamnan ba zai iya ba, Kano ta mai yawa. Amma ba mu yi mamaki ba, ana ɗeba duk sanda aka samu giran na Kano ana wayar aiba nono uku kyakkyawa mai kyau a ajiye wa jagora saboda zai yi takara 2027.
Waye ya gaya ma haka?
Alhaji, ai da karanka akan ga karen gidan wani, ko ba haka bane? Kuma da sannu kunkuru zai hau giginya, za ka gane abin da nake faɗa gaskiya ne. Kuma ka san komai duhu uwa ba tana gane ɗanta.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.